Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku nuna ma 'ya'yanku muhimmancin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin su taso da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda sahabbai suka nuna ma 'ya'yayensu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ba da rayuwarsu don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda labarin da Abdurrahman bin Auf ya bayar na Mu'az bin Amr bin Jamuh da ainihin Mu'az ɗan Ummu Imara. Lokacin da suka zo, Abdurrahman bin Auf yake cewa lokacin muna yaƙi, kawai an zo an yi sahu, ya ce ina duba gefena na dama sai na ga yaro ne ƙarami, ina duba gefena na hagu sai na ga yaro ne ƙarami. Abdurrahman bin Auf sai ce hakan ban ji daɗi ba, ina so in ga manya-manyan mutane saboda mu tunkari abokanan adawa. Zuwa can ya ce sai na ji shi wannan yaron na dama na ya taɓa ni, ya ce ya kai ɗan uwa ko ya kai baffa, shin ka san Abu Jahil? Abdurrahman bin Auf ya ce na san shi. Me yasa kake tambaya? Yake cewa inna ummi kana tukhbirini annahu yu'dhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko a wata riwaya annahu yashtumu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lalle mahaifiyata ta bani labari cewa yana zagin annabi ko yana cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka na yi alkawari na fito yau, dole dole a yau ɗin nan in kashe Abu Jahil, ko dai ya kashe ni ko in kashe shi ko kuma mu kashe juna, amma babu yadda za a yi yanzu mu haɗu da Abu Jahil, shi ya koma gida ni in koma gida. Allahu akbar. Kai, Abdurrahman bin Auf sai ya tabbatar da cewa eh lalle wannan yaron ya kwankwaɗi tarbiyya, ya kwankwaɗi tarbiyya daga makarantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ina tsaye kafin a fara yaƙi sai ga shi ma wannan na ainihin haguna ya taɓa ni. Still tambayar da ya min shine, shin na san Abu Jahil? Abdurrahman bin Auf ya ce na san shi. Kai ma me yasa kake tambaya? Shi ma abin da wancan ya faɗi shi ya faɗi. Ya ce mahaifiyata ta kasance tana bani labari cewa yana cutar da annabi, yana zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka na yi ma Allah alkawari na fito yau ɗin nan, na fito fagen daga, ko ni ko shi, amma ba zai yi shi ya koma ni in koma ba. Allahu akbar. Haka aka fara yaƙi, aka fara gumurzu, sai ga Abu Jahil a cikin runduna da cikin mutane. Nan take Abdurrahman bin Auf ya nuna musu shi, yake cewa ga wanda kuke nema nan. Kawai nan take suka yi kanshi, suka je suka ainihin kashe wannan Abu Jahil ɗin. Ɗaya ya saro ƙafarsa, ƙafar ta faɗi, ya faɗo, suka taru suka kashe shi. A lokacin Ikrama ibn Abi Jahil bai musulunta ba, shi ma ya kai sara ya sari wannan yaro, ya ainihin tsinke masa hannu, sai wasu 'yan jijiyoyi ne kawai suke kan hannunsa. Amma suna kashe Abu Jahil, gaba ɗaya suka tafi da gudu wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna murna, suna ya Rasulullah, ana qataltu Aba Jahal, wannan yana ni ne na kashe Abu Jahil, wannan yana ni ne na kashe Abu Jahil. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu addu'a ta alkhairi, ya ce dukkaninku ku kashe shi, Allah ya muku albarka. Suka koma suka ci gaba da jihadi, suka ci gaba da ɗaukar kalmar Allah. Wannan irin soyayyar ake so ku nuna ma 'ya'yanku, irin soyayyar ake so ku nuna ma 'ya'yanku su rinƙa yin ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba iya baki take ba. Soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana buƙatar ta a aikace, ana buƙatar ta a bayyane, ana buƙatar ta a fili. Don haka mu roƙi Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana son manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tashe mu tare da shi, Allah ka shayar da mu ruwan alkausar tare da shi ko ta hannun ainihin wannan hannun nasa mai albarka. Allahumma amin ya rabbal alamin.